Wani Bayarabe da ake kiran shi Yinka Folawiyo, suna kiran shi Baba Addini of Yorubaland. Ya yi mun taimako, bai taɓa ganina ba, bai san wane ne ni ba, ni ba yaran shi ba, amma haka ya ɗauki wannan kuɗi a wannan lokaci 5,000 yaban na sayan tikiti to and fro, wato daga Lagos zuwa Italy zuwa Jordan zuwa Syria, kuma haka na biya na je na yi karatun nan. Sunana Yahuza Abdullahi Muhammad. Makarantar harshen Larabci da addinin Musulunci na yi karatu. Na ƙare firamare ɗin ne a shekara ta 1980, sannan kuma na yi ƙaramar secondary school a gurin, inda na ƙare ta a shekara ta 1983. Na ɗora kuma a babbar secondary wadda na ƙare ta a 1986, dukansu dai a nan cikin Agege Zango. Bayan haka na ƙare wannan makaranta, Allah da ikonsa sai na kuma aka mai da ni ƙaramin malami a cikin makarantar don in ci gaba da ba da nawa kaso na taimaka ma 'ya'yan musulmi da suke karatu a gurin. Na zauna har zuwan shekara 1989, shekara 3 kenan na yi a wannan makaranta ina karantarwa. Bayan haka sai Allah ya mun muwafaƙa na dace da samun wato kyautar ƙaro gurbin karatu a ƙasar waje, inda na tafi ƙasar Syria a kulliyatin da'awa na shekara ɗaya biyu, kuma na sake neman canjin gurbi zuwa ainihin inda babbar cibiyarta take a ƙasar Libya. So na ƙare karatuna na digiri a nan ƙasar Libya ɗin a shekara ta 1993, wanda daga nan kuma na dawo gida nan Najeriya, sannan na yi abun da ake kira hidimar ƙasa, wanda na yi ta ne a jiha ta Sokoto. A nan na ƙare ta a shekara ta 1994. Bayan wannan ne sai Allah ya sa kuma na koma aiki a matsayin malamin mai karantarwa a babbar tsangaya ta Maiduguri ko jami'ar Maiduguri. Ina kuma tsangaya ta fusaha, sannan ina sashen nazarin harshen Larabci a wannan guri har kawo yanzu war haka. A can ƙasar Syria ina da gogagge, shi ma zan ce Allah ya ji ƙanshi, shine Dr. Ramadan Buti. Sannan akwai Wahbatu Zuhaili. Wa'annan malamai ne zarata da ba zan taɓa mantawa da su a rayuwata ba, domin kuwa sun ba da kaso mai tsoka domin su ga lalle na yi karatu kuma na fahimci karatu kuma na amfana na amfanar a cikin karatu. Akwai supervisor ɗina a masters, shine Allah ya ji ƙanshi Farfeso Yusuf Imam, Mahmudu Yusuf Imam. Akwai kuma shi ma Allah ya ji ƙanshi Yusuf Wali. Sannan akwai shi kuma Farfeso Mu'azu Nguru, yana da rai. Wa'annan duk malamanmu ne kuma sun karantar da mu kuma muna alfahari da su. Ka san ɓangaren karatu da kuma ƙwarewa da yake abun namu tafiya ce mai faɗi. Mu karanci harshen Larabci, mu karanci Musulunci, sannan kuma ni in haɗa da abun da ake kiran shi translation ko kuma tarjama. Sannan ita da'awa na gaya ma tana gayyato harshe kuma tana gayyato addini, sannan ta gayyato tarihi da kuma yanayi. Amma haƙiƙanin gaskiya abun da na fi ƙwarewa a cikinsa zan iya cewa rabon gado. Abun da aka fi tambaya akai matsalar zamantakewar aure. Duk Wanda ka ga ya haddace Ƙur'ani to yana da wani matsayi na musamman a gurin Alƙur'ani. Amma a gaskiya wailul lil mutaffifina ta ɗan bani wahala hadda duka da dangwara aka. Ina son karatun Suratul Baƙara kowane lokaci. Hadisin nan da manzon Allah yake cewa ku karantar da 'ya'yanku ababe guda uku, ƙaunar manzonku da mutanen gidansa, sannan kuma da karatun Alƙur'ani mai girma. A yabi manzo sallallahu alaihi wasallama to farin ciki ya ƙare a nan, don in ina zaune inda ake yabansa nakan manta da kaina ni wane ne, saboda na ji abun sona kuma abun ƙauna a cikin zuciyata. In ji ana taɓa mutuncin manzo, to in na ji wannan abun yana gurɓata mun tunanina, musamman in na lura da bakin da ke zagin, domin yana dangana kansa cewa shi masoyansu ne. Lokacin da zan je ƙarin karatu ƙasar waje a shekaran ne mariƙina Allah ya masa cikawa, kuma shi ne wanda zai bani kuɗin da zan sai tikiti in tafi, kuma ni ba ni da gado a cikin taskarsa. To sai na ɗauki ƙoƙon bara na je wani gurin wani bayarabe da ake kiran shi Yinka Folawiyo, suna kiran shi Baba Addini of Yoruba Land. Bawan Allah nan ya yi mun taimako, bai taɓa ganina ba, bai san wane ne ni ba, ni ba yaran shi ba, amma haka ya ɗauki wannan kuɗi a wannan lokaci 5,000 yaban na sayan tikiti to and fro, wato daga Lagos zuwa Italy zuwa Jordan zuwa Syria, kuma haka na biya na je na yi karatun nan. Kaga wannan ba abu ne wanda zan taɓa mantawa ba a rayuwata, don ina ga shi duk abun da na zama to yana da wani kaso da ya baya, in ba dan shi ba da igiya ta tsinke gurin da ba ka ba. In son sona ne a yi mun tuwo na shinkafa kuma da miyar kuka wadda idan an kwana an waye a ɗumama mun kayana in ci. In je in ga manzo sallallahu alaihi wasallama, in kowa zai bani zaɓi ina zan je, zan ce Madina. Kai tsaye bana wata sana'a, amma a kaikaice na sa yara suna yi saboda hali na rayuwa. Farkon abin da ya caza ƙwaƙwalwata in fara sana'a shine wa'ansu ababe da suka auku a duniya. COVID-19 tana ɗaya daga ciki da ta ajiye mu a cikin gida. Abu na biyu, akwai kuma yajin aiki na malaman jami'a ASUU da suka yi aka yi wata 8 lokacin gwamnatin da ta shuɗe. To wannan ma ya ƙara caza mun ƙwaƙwalwata cewa albashi ba abun dogaro ba ne. To babban gurina a ce na mutu da kalmar shahada. Ya kasance ya rungumi abu uku, ya san addininsa, ya san zamaninsa, ya kasance yana da sana'a. Ba zai zamo abun farauta ba ga ƙungiyoyi munana da kuma ma'abuta tunani munana, domin duk gurin da babu sana'a, masu karin magana suka ce shago ne mai kama da na shaiɗan. Nan ne za a saurari gunaguni, nan ne za a ji tsegumi, nan ne za a ji kwarmato da gulma, har ma soyayya ta koma ƙiyayya.